Nastura Ashir Sharif, wannan wajen taro ne da muka zo na Majalisar Dattawan Arewa. Masu kallo ma za su iya ganin ga saƙon wannan ƙungiyar, wato ƙungiyar ta cika shekaru 10 da kafuwa. Sannan ga manyan jagororin ƙungiyar na da kamar irin su marigayi dan masanin Kano Alhaji Yusuf Maitama Sule, ga irin su marigayi shi ma Paul Unongo, sannan a gefe guda kuma ga jagoran ƙungiyar Farfesa Ango Abdullahi da Rawani, shi yana nan yana rayu kuma shi ma jagoranci taron. Yanzu kuma ga Nastura Ashir Sharif wanda ya shahara ga kare muradu na arewacin Najeriya. Nastura, faɗa mana wace matsaya kuka tsaye don wannan fataron ya zo ne daidai lokacin da ake gab da za a yi zaɓen nan na 2023 cikin 'yan kwanaki.
To, matsaya da muka ɗauka ta farko ita ce inda muka yi roƙo da kira ga mutanen arewacin Najeriya su haƙura su cinye fushi da damuwa da ɓacin rai da su gamu da shi a baya, su haƙura su ta je su yi zaɓe, su zaɓi mutanen da suke kallon suna da gogewa, cancanta, da kuma a tarihinsu an ba su dama sun riƙe, an ga alamunsu na gogewa, su zaɓa. Kuma kada mutane su ƙaurace wani zaɓe ko na majalisa ko na gwamna ko na shugaban ƙasa ko na majalisun tarayya, su fita su je su yi zaɓuɓɓukansu, su kuma mayar da abin al'amari wajen Allah, su roƙi Allah ya zaɓa mana wanda suka fi alheri gare mu da ƙasar baki ɗaya. Sannan na biyu su mu mai da martani ga wasu ƙungiyoyi da wasu dattawa daga wasu ɓangarorin Najeriya da suke fito suke yin suka mai da zaɓen ya koma kuma zaɓe na ƙabilanci, inda suke ma nuna cewar wai akwai wasu mutane, wai akwai wani mutum da in ba a zaɓe shi ba ƙasa za ta ruguje ko za ta shiga yaƙi. Ba wani wanda zai zo ya ce wai dan ba zaɓi wani mutum ba za a yi yaƙi a ƙasar nan, sai dai shi ya faɗa iya inda yake. Mu ba wanda zai zo ya ce zai zare mana ido ko ya ce zai tirsasa mu mu bi wani abu na son zuciyarsa ko ra'ayinsa, ba za mu ba. Muna da ra'ayi, mutanenmu mun ba wa kowa dama abin da yake bisa ra'ayinsa, amma ba za mu yarda da a zare mana ido ko a ce za a wai tirsasa mu wani abin da ba shi kenan ba. Sannan biyun su akwai kuma masu ƙoƙarin si wa zaɓen wato kafar ungulu, yadda zaɓen ba zai yiwu ba a zuwa kafa ana tunanin a ce an kafa wata gwamnati riƙon ƙwarya ko wani abu, wannan ma ba ma goyon bayansa. Mu muna so gwamnati ta tsaya ta jajirce ta tabbatar an yi zaɓe na gaskiya, an yi ƙidaya ta gaskiya, an faɗi waɗanda suka ci zaɓe da gaskiya. Kowa aka faɗa ya ci zaɓe wanda muka tabbatar da cewar zaɓe ne na tsakani da Allah aka yi shi, kowa aka ce zaɓe za mu goyi bayansa, za mu yi biyayya ga wanda ya ci zaɓe. Amma zancen wani zo ya ce zai tada hankalin ƙasa don wai wani ɗan takararsa bai ci zaɓe ba, wannan magana banza ce, kuma ta tabbata dama ba ƙasar ce a gabansa ba duk wanda ya faɗi wannan magana. Wannan shine abubuwan da muka
Wato Nastura dai a taƙaice ba ku canki mutum ɗaya ko da cikin 'yan takarar na Arewa kuka ce a zaɓa ba.
Ai shi wannan taron namu in ba ku manta ba dama mukan yi shi duk shekara 2, kuma wannan sai ya dace da yau cikanmu shekara 10. So da haka da muka zo yin sa, muhimmin abin da ya dame mu shine in muna nan taron muna tattauna al'amuranmu ne na arewacin Najeriya, matsalolin da muka gamu da su, matsalolin da muke ciki da kuma hanyoyin da za a warware matsalolin. Haka muke yi. To duk shekara 2 mukan yi wannan taruka. So da haka ba wai tare da ka aka shirya shi kawai saboda jam'iyya ko siyasa ba, ba haka ba ne. An yi shi ne farko a wannan, in ma za a yi wani abu sai bi sai dai a kuma gaba ko an lokaci.
Eh, wato abin da nake nufi, a kowane ɗan arewa a matsayin dai wannan zaure na majalisar dattawa, in ya zo kaɗa ƙuri'a sai kaɗawa wanda yake jin ya kwanta masa a rai kawai.
Na'am. Da cancanta, ya amfani da cancanta, ba a bashi wani abu ba, ko kuɗi ko kayan masarufi ko abu. Ya zaɓen sa bisa cancanta da nagarta, domin nagartattun mutane wanda suka cancanta kuma wanda yana da a zuciyarsa yadda su ne suke da dacewar da ya kamata su jagorance shi a kowane mataki na majalisu da ƙasa da sauransu. Wannan shine abin da takardar ta ƙunsa.
Yawwa, a kusa da ƙarshe, Nastura, kamar kakawa ko wani ɗan raɗe-raɗi da wasu ke cewa watakila suna ma ba da shawarin ma za a samu fitina a yi gwamnatin riƙon ƙwarya.
Na'am. To mu ba ma fatan Allah ya ba kawo fitina a ƙasar nan. Fatan mu kullum addu'a mu Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya.
Kuma in Allah ya so da Allah zai zauna da Najeriya lafiya. Wanda duk suke son su ga wani fitina ko tashin hankali, in Allah da Allah ba zai nuna musu ba. In Allah ya so da za mu yi zaɓe lafiya, za a zaɓi mutane na gari, Allah zai zaɓa mana waɗanda zai ba su taimakonsa su cire ƙasar daga halin da take ciki, su sa ta akan tafarki wanda insha Allahu za mu kai ga halin da kowa zai farin ciki, ya samu kwanciyar hankali, nutsuwa, tsaro da yalwar tattalin arziki. Shine abin da muke fata.
Nastura, bari ma mu haska wannan mana a ƙarshe. A lokacin da 'yan arewan za su yi zaɓe, wato ku kuna ba su shawaran su zaɓa ne, su canka ne daga cikin 'yan takarar nan da ke arewa, ko kuma koma wani ɗan takara kawai suka ga dace su ba shi goyi
Takardar mu abin da ta nuna ba ta yi kawo wani magana na ɓangaranci ba, ta ma yi Allah wadai da waɗanda suke mai da harkar shugabancin suke mai da harkar ƙabilanci ko ɓangaranci. An yi wannan a cikin jawabin takardar tamu, kamar shi ne wanda suke cewa idan ba zaɓi wani ɗan takara da ya fito daga wannan kudu maso gabashin Najeriya ba, cewar wayan ba a zaɓe shi ba Najeriya za ta tashi. To wannan mun yi Allah wadai da irin wannan kalaman da suka yi. Mun yi Allah wadai da kalaman irin wanda su dattijan nan Adebanjo suka yi na cewar idan ba zaɓi wani mutum ba Najeriya ta shiga yaƙi, Najeriya za ta ruguje. Duka mun yi Allah wadai da waɗannan kalamai, ba mu goyi bayan su ba.
Yawwa, wato dai ya nuna dai wannan majalisar ba ta ɗauki cewa lalle sai ɗanta ba ko ɗan yanki, kawai ta bambanta da sauran ƙungiyoyi na sassan Najeriya.
Haka aka yi wannan.
Nastura Ashir Sharif, mun amma ƙarshe me zaka ce wa 'yan arewa tun daga zaɓen na iya zo?
Shine abin da muka faɗa tun da farko, mutane su fito su yi zaɓe. Su fito su yi zaɓe, su yi haƙuri, kada su yi fushi sai ba za su yi zaɓe ba. Mutane su fito su yi zaɓe, su kuma zaɓi shugabanni na gari. Shine abin da muke fata, mu kiran mu gare su. Kuma kowa ya je addu'a, Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya mana zaɓin. Ko da waɗanda muka kaɗa ƙuri'a ba su ne alheri ba, Ubangiji Allah ya canja ya ba wanda su ne alheri gare mu da ƙasar baki ɗaya. Shine fata.
Wace fata kuke wa shugaba Buhari da zai bar mulki?
Ubangiji Allah ya sa ya gama lafiya ya koma gida lafiya.
To mun gode ƙwarai da gaske na
Amma kuma muna ba za mu manta da shi ba, da wannan wahala, goron wahala da ya lafta mutane shi a satin watannin tafiyarsa, na wannan kakanika da aka jefa mutane a ga sakamakon wannan magana canjin kuɗi, wannan ba za mu manta da shi.
Mun gode ƙwarai, Nastura.